Wanda bayanai ya zuwa yanzu ke tabbatar da cewa rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta samu nasarar cafke wani magidanci mai suna Dauda da aka fi sani da Da'u. Al'amarin dai ya samo asali ne a lokacin da shi Da'u ya aiki wata yarinya domin ta kai 'yarsa asibiti don a duba lafiyarta daga can Gaida zuwa unguwar Daneji, a wani al'amari mai matuƙar mamaki. To sai dai abin mamaki, ba a rasa manya masu dogon hankali. A lokacin da aka kawo wannan yarinya, sai wata dattijuwa wadda ta gajiya ta ga yau kuma uwa ta gari ta lura cewa wannan yarinya da aka kawo ta asibitin, al'amarin da yake damun ta fa akwai buƙatar a ce manya sun shigo ciki, domin kuwa babu abin da yake zuba daga matucinta banda jini, shekarun ta fa 2 kacal a duniya. Daga nan ne dai ta nemi cewa sai dai a je ga asibiti na gaba. Sai dai daga bisani an samo wani likita mai tsananin kaifin hankali da ake wa lakabi da Dr. Salisu, wanda zuwansa ke da wuya ya yi kandagarkin cewa ba za a duba wannan yarinya ba sai an haɗo da 'yan sanda. Kuma babu jimawa aka shigo da 'yan sanda ciki. Babban abin mamakin ma dai da ɗaga hankalin shine yadda Dauda, wato Da'u, ba tare da ɓata lokaci ba ya amince tare kuma da tabbatar da cewa lallai shine ya haike wannan yarinya shekarun tafa 2 kacal a duniya, wadda kuma take zaman ya ga amaryar da ya auro. Sai dai a irin kalaman bakinsa ya bayyana cewa ya yi hakan ne domin fansa ga irin ƙuntatawar da amaryar tasa ke masa ta hanyar dukan ɗansa ba tare da wata kara ba, a wasu lokutan ma har da gwara kan ɗan nasa a bango, wanda shi kuma a cewarsa bai ga ta inda zai fanshe ba face ya ɗauki wannan mataki. A don haka ne ma ya ɗauki wannan mataki shi ma na haikewa ‘yarta da bata fi shekaru 2 kacal a duniya ba. Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Kano, CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya yi ƙarin haske kan yadda suka dafe wannan mutum Da'u. Al'amarin dai babu ko daɗin ji ballantana gani.
Wannan rahoto marar daɗi mun same shi, wanda ita wannan yarinya yar kimanin shekaru 2 an kai ta da Naji Primary Health Care, wanda da aka ga yanayinta aka ga alamun cewa fa wannan abu ne da ya hada da sai an hada da 'yan sanda, wanda kuma an zo an ba da 'yan sanda an mai da ita asibiti din an duba ta, wanda kuma da aka yi bibiya sai aka gane cewa akwai wanda ake zargi yayi mai suna Dauda Adamu, wanda aka fi saninsa da Da'u, ya tabbatar da cewa shi wannan aika-aika, hada ƙarin hasken cewa fa shi ai abin da ya yi ne ma saboda ya rama abin da ita matarsa take wa ɗansa a gidan. Saboda haka yanzu haka daina hannun 'yan sanda.
Ya zuwa yanzu dai Kiyawa ya bayyana cewa suna ci gaba da gudanar da bincike, wanda kuma idan Allah ya so za su gurfanar da wannan mutum azzalumi a gaban kotu domin da ya girbi gwargwadon abin da ya shuka. Wannan dai izina ce ga sauran al'umma da su ba hankali su kuma san waɗanda za su dinga yadda komai kusancinka da mutum da ɗanka, domin kuwa dai gwari-gwari gashi dai mutum ya auro mace amma matar bata ishe shi ba har sai da ya haura kan yatta. Babbar kotun ta jiha mai lamba 6 da ke zamanta a birnin Kudu na jihar ta Jigawa ta tabbatar da kawo ƙarshen wannan tuhuma da ake yi wa Bashir Umar a yau Alhamis 9 ga watan Afrilu na wannan shekara da muke ciki, na hanyar yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan ajiya da gyaran hali, biyo bayan tuhumar da aka yi masa na aikata fyaɗe akan wata 'yar mitsitsiyar yarinya mai shekaru 9 a duniya mai suna Khadija Isa. A lokacin da aka kammala hukuncin, fitowa daga kotun kaɗan ke da wuya, kwamishinan shari'a na jihar ta Jigawa, Barista Bello Abdulkadir Fanini, ya bayyana cewa gwamnatin jihar ta gamsu da wannan hukunci. Hasali ma dai za ta ci gaba da tabbatar da cewa wanda duk aka tuhuma aka kuma tabbatar da ya aikata irin wannan laifi ya girbi abin da ya shuka. Fanini yana mai cewa babu wanda zai aikata irin wannan laifi face mutumin da tausayi ya ɓace baki ɗaya daga ransa. Yana mai cewa yarinyar da aka yi wa wannan fyaɗe ya zuwa yanzu dai ta samu mummunar damuwa a kwakwalwarta, wanda dalilin hakan ne ma ya sanya gwamnatin ta jihar ta Jigawa ta ɗauki nauyin kula da lafiyarta kafin daga bisani a miƙa ta ga iyayenta. A lokacin da yake karanta hukuncin, mai shari'a Musa Ubale ya bayyana cewa tuhume-tuhumen da gwamnatin jihar ta Jigawa ta yi wa wannan gadamurƙe guda biyu ta same shi da laifi. Kotun dai daga ƙarshe ta tabbatar da hukuncin ɗaurin rai da rai a kansa, yayin da kuma ta bayyana cewa zai biya diyan naira miliyan 1 ga ita wannan yarinya da ya ci zarafinta. Haka zalika kuma kotun ta yi umarni ga gwamnatin jihar ta Jigawa da ta rubuta sunan Bashir Umar a cikin wani kundi na musamman da gwamnatin jihar ke rubuta sunayen mutane marasa mutunci waɗanda suka aikata ayyukan rashin mutunci a jihar ta Jigawa, wanda iya rai da ajali za a ci gaba da tunawa da shi a matsayin mutumin banza. Haka zalika daga ƙarshe kwamishinan shari'ar na jihar, Barista Fanini, ya kuma bayyana cewa aniya ce ta gwamnatin ta jihar tabbatar da cewa ta kare rayuka da kuma dukiyoyin jama'a. Tana mai bayyana cewa wannan haƙƙi ne na al'ummar jihar ta Jigawa akan gwamnatin.
Kotun ta majistirar wadda ke zamanta a yanke Injiwaji da ke garin Damaturu na jihar ta Yobe ta yankewa matashin ɗan shekaru 22 da haihuwa mai suna Rabilu Sani hukuncin ɗaurin shekaru 12 a gidan ajiya da gyaran hali, bayan da kotun ta ce ta gamsu da hujjojin da lauyoyin gwamnati suka gabatar mata na yadda ya yi wa wata yarinya fyaɗe mai shekaru 4 a duniya, 'yar asalin yankin Jakusko da ke jihar. Alƙalin kotun dai ya bayyana cewa kotun ta gamsu da tuhume-tuhumen da ake yi wa wannan matashi Sani, don haka ne ma ta yanke masa hukuncin shekaru 12 a gidan ajiya da gyaran halin. Haka zalika kotun ta kuma bayyana cewa binciken da aka gudanar na lafiya akan matashin ya gano cewa baya ɗauke da ƙwayar cutar HIV, saɓanin yadda a baya aka dinga yayatawa a gari. Wannan dai na zuwa ne yayin da kwamishiniyar mata da walwalarsu ta jihar ta Yobe, Hajiya Ya Jala Badama, ke tabbatar da cewa ma'aikatar matan a jihar ba za ta lamunci duka wani al'amari na yi wa ƙananan yara fyaɗe a jihar ba, wanda duk ya aikata haka to fa dole ne zai girba abin da ya shuka. Makonni 3 bayan da wani faifan bidiyo ya ɓulla yadda aka gano wasu matasa na yin wasu kalamai na cin zarafi da kuma raini ga fitaccen shehin malamin nan Farfesa Umar Sani Fagge a nan Kano, ɗaya daga cikin ɗaliban malamin a nan Kano ya yi ƙara rundunar 'yan sanda ta jihar Kano akan abin da ya kira kalaman cin zarafi da kuma cin mutunci da aka yi wa malamin. A yau dai rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta gurfanar da mutum uku waɗanda aka zarga da wannan laifi gaban kotun majistar da ke zamanta a Noman's Land. Zaman kotun dai da aka gudanar da shi a Alhamis ɗin nan ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Mustapha Sa'ad Datti, an gurfanar da Adama Adamu, Salihu Bala da kuma Hassan Umar, waɗanda ake wa tuhume-tuhumen da suka haɗar da haɗin baki domin aikata laifi, cin zarafi da kuma tada tarzoma. Duk da yake dai waɗanda ake tuhumar sun musanta tuhume-tuhumen da ake musu. Kotun dai ta amince da bayar da belin su kan sharaɗin ₦50,000 ga kowannensu, tare kuma da samar da masu tsaya musu, wanda kuma dole ne ya zama na malamin jami'a mallakin jihar Kano ko kuma wani darakta a wata ma'aikata a nan Kano. Zargin dai ya samo asali ne a wani taron siyasa, a inda aka zargi wani mutum mai suna Isiyaku Mai Fenti da kalaman cin zarafi ga shehin malamin. Sai dai ana zargin shi Isiyaku Mai Fenti tuni ya cika wandonsa da iska.
Mai magana Comrade Ibrahim Bala Umar daga Kwaciri, karamar hukumar Fagge Local Government. Matsayina a wannan na zo ne akan neman bibiyi case ɗin da yake faruwa ga 'yan uwanmu na Kwaciri da ke karamar hukumar Fagge. Na zo ne in ji menene matsayar ita kotu wadda muke kyautata zaton ita ce uwa ga kowa da kowa. To ana zargin cewar da haɗin bakinsu wajen tayar da tarzoma da kuma haɗin kai wajen aikata laifi. Wannan shine abin da ita kotu aka yi magana, kuma kowannensu a gaban ku kun ji ya musanta, ya ce a'a. E, kotu ta ba da beli. Gaskiya belin kuma dama akwai clear impact na cewar ya ɗan tsaurara yanayin conditions ɗin duk da aka ɗan sassa na beli, wanda muna kyautata shi alkali zai kalli maslaha da kuma waɗansu abubuwa na su al'umma domin ƙara sassauci akan shi wannan magana ta beli. To wanda ya ƙara shine sakataren Malam Umar Sani Fagge, ko kuma in ce Malam Umar Sani Fagge. Tunda in aka ce sakataren ka shine magatakardar ka, ba da za a yi magatakarda ya yi shigar da ƙara baka sani ba. So mu abin da muka ɗauka, shi Malam Umar Sani Fagge shine ya shigar da ƙara. An yi ƙarar Salu Bala da Adamu na Matan Bichi dan Mamu da muke ce masa, da kuma Hassan Sas da ke mazaɓar Rijiyar Lemo. To buƙatar mu mun bibi case ɗin from initial stage. Taro ne suka yi na siyasa wanda a ciki wanda ya yi kalaman na ɓatanci ko ya sauka daga cikin lafazi shine Alhaji Isyaku Mai Fenti, wanda su ba su suka yi wannan laifin ba, ba kuma su suka aikata ba, kuma sun tabbatar wa da kotu. Kuma shi karan kansa wanda ya shigar da karan ya tabbatar da cewar ba su ba ne, wanda a haka haka aka kai su state CID, suka yi kwana 10 aka tsare su ba tare da su suka aikata wannan laifin ba. Mu matsayinmu shine kullum mu mutane ne masu neman maslaha, mutane ne masu son zaman lafiya, amma wannan abun yadda aka nuna mana mun kalle shi ta different angles. Na ɗaya, mun kalle shi tunda mu 'yan siyasa, mun kalle shi a matsayin an ci zarafi, an kuma wulaƙanta su ba tare da haƙƙinsu ba.
Ba tare da haƙƙinsu ba, in the sense of ba yadda za a yi ga mai laifi can, shi Alhaji Isaku shine principal offender, shi yayi wannan ɓatancin, su ba su suka yi ba, dan sun zo taro, shi ma ya zo taro ya faɗi wannan kalaman nasu. To ba dalilin da kai an gayyace ka, kai gayyata ka akai wajen 'yan sanda kuma ka kai kanka, shi kuma da yake yayi laifin sai ya gudu. To kuma a ce shi ɗan sanda da aka san shi da kwantar da tarzoma kuma shi zai riƙe su har ai kwana 10. Na haka mu muna tunanin cewar lalle lalle akwai wata makarkashiya na tauye haƙƙin ɗan adam, na cin zarafinsu, na kuma cin zalinsu.
Idan dai Allah ya kai mu ranar 28 ga watan Afrilu na wannan shekara da muke ciki, za a koma kotun domin dai ci gaba da saurare.